بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, ‘yan uwa da muke zaune a cikin wannan masallaci, masallaci na biyu a wannan gari na Amarawa, da waɗanda suke a cikin wannan gari kuma suna tare da mu, ma'ana hankalinsu shi tare da mu, muna muku gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin ikon shi ya kaddara muna ganin wannan rana ta 21 ga wannan wata na Ramadana, hijira ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1445. Mun zauna saboda karatun Alƙur'ani da yin bayanin ma'anonin shi kamar yadda muka saba a cikin wayannan kwanuka masu albarka. Har kullum muna ƙara addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon karanta abin da daidai, ya kuma yi muna arzikin aiki da abin da muke karantawa. Har yau muna cikin, jiya mun shiga sabon sura, Suratul Ra'd, da mun kwana aya ta 2 a cikin ita wannan sura, wanda muna cikin bayanin ita wannan aya lokaci mun nashi. Ayar da Allah yake nuna mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci sama, mana ya ɗaga sama babu gimshiki wanda ya tsare ta in ba ikon Allah ba. Duk da wasu na cewa a'a, tana da gimshikai amma ba mu ganin su. Suka ce ciwon da Allah ya yi bigairi amadin tarawunaha, Yana nufin babu gimshiƙin da kuke gani, akwai shi amma ba ku gani. Amma dai ƙaunin da yake kyawu shine Allah ya ɗaga sama babu gimshiki, gashi muna ganinta, shine tarawunaha. Muka tsaya bayanin cewa da Allah ya yi thumma stawa 'ala al-arshi. Allah subhanahu ta'ala ya daidaita akan al'arshi, daidaita wadda ta dace da shiya. Waɗanda muka kwana bayan ce al'arshi, me aka ce ma al'arshi? Al'arshi a lugga ta larabci ana nufin asarir, gado. Da haka al'arshi sarir mulku kenan, gado na na mulki na Allah subhanahu wa ta'ala. Al'arshin nan idan muka san girma ne, tunan za mu iya ƙara jaddada girman shi Allah subhanahu wa ta'ala a zukatanmu. An ce al'arshin nan shi na da kursiyu. Kursiyu kamar a yi babban gado na misali, sai a ɗanyi wani ‘yan matakala can daga ƙasan gadon, inda in ke zuro ƙafafunki misali, za ki dinga aza ƙafafunki a wannan wurin. Kun ga wannan ‘yan matakala da za a yi a can ƙasa ba a haɗa girmanta da wannan gado da kike zamne a kan shi. To sai malamai suka ce, wadda zuwa hadisi, annabi ya nuna cewa kursiyu idan aka ɗauki sammai da ƙasai ga baki ɗaya, kun ga girman sama da girman ƙasai, annabi ya ce idan an dunkule su wuri ɗaya aka jefa su a cikin kursiyu, to za su zamo kamar an jefa zobe hilkan a cikin daji. Idan aka ɗauki zobe aka jefa a daji cikin falat, dajin da yake sahara ta, don Allah wannan zobe mi zai tarewa a cikin daji? Ana gane an kaɗa wani abu mai muhimmanci? Ba a ganewa. To annabi ya ce idan aka ɗauki kursiyu, aka ɗauki sammai da ƙasai an ka jefa a cikin kursiyu, to za su koma kamar ka jefa zobe a cikin sahara. Saboda yawan kursiyu shine Qur'ani ke cewa wasi'a kursiyyuhu samawat wal ard. Kursiyun Ubangiji ya yi ƙarhin sammai da ƙasai, ya lilwanci sammai da ƙasai. Kun ko san girman sama? Sama abuta mai girman gaske, ba sai an gaya mana ba. Misali yadda muke ganin ta kawai ya isa mu iya fahimtar sama tana da girma. Ma kuma idan aka haɗe samman nan bakwai da ƙasai bakwai aka jefa su a cikin kursiyu, za su zamo kamar ba komi ba. Sai annabi ya ce shi kuma kursiyu duk da girma ne, idan aka ɗauki kursiyu aka jefa a kan al'arshi, haka zai koma kamar an jefa zobe a cikin sahara. Ba wanda zai iya misalta ma girman al'arshi in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Tashe kun ga idan muka dibi wannan wato girman da aka baiwa al'arshi, ina ga shi Allah subhanahu wa ta'ala ma'abucin al'arshi. Allah subhanahu wa ta'ala aya ta gaba ya ce wa huwa allazi madda al-arda.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي مد الأرض وجعل فيها رواسي وأنهارا.
Na'am.
ومن كل الثمرات جعل فيها زوجين اثنين.
Na'am.
يغشي الليل النهار. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Dama mai magana a farkon ita surar, muka ce babban abin da take karantar da mu shine ta kira mu zuwa ga sanin Allah subhanahu wa ta'ala ko ta kira al'umma zuwa ga sanin Ubangijinsu ta hanyar kawa musu dalilai da halittu na alkauni. Shi yasa mu ji wannan aya, Allah ya ce huwa huwa allazi maddal arda, Allah shine wanda ya shimfiɗa ƙasa. Maddal arda ay basatal arda, Allah shine ya shimfiɗa ƙasa. Basataha, mala ya ce ila ma la yudraku muntahaha. Basataha, Allah ya shinhiɗa ƙasa ila ma la yudraku, har inda ba a iya risko muntahaha, ƙarshen ƙasa ba a iya risko. Allah ya shinhiɗa ta har inda ta yi ƙarhin ganin kowa da kowa. Idan za a yi maka lebur da dukkanin garuruwa ga baki ɗaya da abin da yake a ban ƙasa, to baka isa daga nan ga inda kake ka hararo ƙarshen ita ƙasa ba. Wake nan ga ko Najeriya aka ce ai maka lebur ɗinta, ai baka kai jihar ma Sokoto. To Allah cikin iyawa ta da ƙudura ta ya shinhiɗa ƙasa ga ta nan shinhiɗe har inda ba ka iya risko ƙarshenta. Mala ya ce bi an ja'alaha hajaman aziman, Allah ya sanya ta wani irin jiki mai girman gaske. La yaqa'ul basru ala muntahaha, ganin kowa bai iya faɗawa akan ƙarshen ita wannan ƙasa. Ka ce ka hangi gaba, wannan babu wanda ya isa. Bayan Allah ya shinhiɗa ƙasa da irin wannan girma, ya ce waja'ala fiha rawasiya. Waja'ala ay khalaqa fiha rawasiya, Allah sai halicci duwar watsu a cikin ƙasa. Ma'ana arrawasiya su ne jibalan thawabitun, duwatsun da suke kafafu a cikin ƙasa. Allah ya sanya duwatsu suna riƙe ƙasar anil idtirabi, daga taimuci da al'ummar da a samanta. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ce wal jibala autada. Allah ya sanya duwatsu sun zamo turaku ƙasa, an ɗaure ta sun zamo kamar notuttuka da za a ɗaure abu. Bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa duwatsu ya ɗaure ita wannan ƙasa don kada ta motsa da mu da muke banta. Wa anhar, Allah kuma ya sanya ƙoramu na ruwa a saman ƙasa ko a cikin ƙasa. Wa min kulli thamaratin, sannan Allah ya sanya dukkanin 'ya'yan itatuwa daban-daban a cikin ƙasa. Ja'ala fiha zawjayn ithnayn, duk ɗayan itatuwa da ka sani Allah subhanahu wata'ala ya sanya a waɗannan itatuwa zawjaini, kala biyu, ithnaini min kulli nau'in, da kowane irin nau'i. Kowane irin nau'i an sanya abubuwa kala biyu, kamar yadda haka halitta Allah take a cikin komi, ga maza ga mata, ko komi an yi shi nau'i biyu. Bayan haka kuma daga cikin ikon Allah yugushan laila, ma'ana yugatta shine yugushan. Allah yakan ruhe, yakan sa yugushul laila, Allah yakan ruhe dare, yakan sa dare ya ruhe waton hasken rana, shine bi zulumatihi. Allah yakan sanya dare da wannan duhu nashi sai ya ruhe nahara. Ma'ana dare Allah yake sawa sai ya ruhe muna rana da duhun dare. Yanzu idan aka jima bayan awoyi mahazakkuwa sai Allah ya sanya duhun dare sai ya ruhe ina hasken rana babu shi. Ai yasturun nahara bil laili, Allah yakan ruhe dare ko yini da duhun dare. Wa daw'un nahar, wa daw'an nahar, Allah ya sa hasken rana Yasturu bihi zulumatil laili, sai ya ruhe hasken dare, a duhun dare da hasken rana. Ɗazu bayan awa ƙilan 8 ko 10 sun ka huce, muna cikin dare, muna cikin duhu, amma yanzu Allah ya sanya hasken yini ya shahe wannan duhu na dare. Allah subhanahu wata'ala yana yin wa'annan ayyuka. Illa anna al-ansab bil layli an yakuna huwa al-gashi, wato a ce dare ya ruhe rana ya yi zama munasaba, shi yasa sai aka yi amfani da shi a nan gaba. Ahqi wa'adduhu fi tada'if al-ayat as-safaliyya, sannan an kiran ya dare a cikin ayoyi na kauni da Allah ya yi a ƙasa. Wa in kana ta'alluquhu bil ayatil uluwiyya, mala ya ce duk da dare ya rataya da ayoyin da a sama zahiran, a zahirance, domin dare daga ina yake tahowa? Daga sama. Amma Allah ya sanya shi a cikin ayoyin ƙasa masu nuna akwai Allah subhanahu wa ta'ala. Bi itibari anna zahiruhu fil ardi, saboda lura da cewa ai zahirin dai dare a ƙasa muke gani ne a tare da muwa. Wannan ayyuka da Allah subhanahu wa ta'ala yi, abu na farko a wannan aya ya ce ya shinhiɗa ƙasa ta inda ba ma iya ganin iyakacinta. Na biyu, Allah ya halicci duwatsu ya sanya a cikin ƙasa don su riƙe muna ƙasa kada ta rauraya da muwa. Na uku, Allah ya sanya ƙoramu na ruwa a cikin ƙasa. Na huɗu, ya sanya dukkanin itatuwa nau'i biyu. Abu na biyar, Allah ya sa dare ya ruhe muna rana, ya sa rana ta shahe muna dare. Wa'annan abubuwa da Allah yake yi, sai Allah subhanahu wata'ala ya ce inna fi zalika, lalle a cikin wa'annan abubuwa almazakur da an ka ambato muna, la ayatin, babu shakka akwai aya, akwai wata irin babbar aya, dalalatun ala wahadaniyatihi ta'ala, mai nuna ashe ba a iya ba Allah shi kadai ne wanda ba a siffa, ba a hada shi da kowa. Wannan ayyuka idan suka dakata, Allah ya dakatar da abubuwa ne, ba wanda ya sai kawo su. Da ganin wannan ƙasa kai ka san ba aikin gwamnati na ba misali, ba wanda ya yi ta sai Ubangiji. Sannan in ka ɗebe duwar watsu da an kasa, ba wanda ya sai yi su sai Allah. Ƙoramu da Allah ya sanya mana a cikin ƙasa, a ɗebo su a yi amfani da suwa, ba wanda ya isa ya halicci ruwa sai Allah subhanahu wa ta'ala. Don za a yi so ministan ruwa, su kwamishinan ruwa, shi ma kawai a bi hanyoyi da za a samo su, amma asali mai su ya riga ya yi. Kuma in shi yasa ya ambata a wani wuri ya ce in asbaha ma'ukum gauran, ko idan aka waye gari ruwa sun haƙe a duniya, akwai wanda ya sai ya kawo muku wasu ruwa? Babu, sai Allah subhanahu wa ta'ala. In asbaha ma'ukum gauran ko faman ya'tikum bima'in, wa sai ya kawo muku ruwa da za su hitowa ku yi amfani da su? Babu. Da haka aka ce wa'annan abubuwa idan ko an gane su ga sun zamo, to hankali na ɗan adam a tunanin shi ya koru a ce ga wani abu babu wanda ya yi shi, ko zai yi? A hankali na ɗan adam zai yiwu a ce ga wani abu ba wanda ya yi shi, shi ya yi kai ne? To tun da mu ga sama, ga dare, ga rana, ga ruwa, ga duwar watsu, kuma ba mu taɓa jin an ce ga wata gwamnati da ta yi su ba, su ko ba su sun kai kansu ba, ashe lalle akwai wanda ya yi ya samar da su. Wane ne? Shine Allah subhanahu wa ta'ala. To haka aka gwada mu dan adam Ubangiji ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna fi zalika, a cikin waɗannan abubuwa akwai aya mai nuna Allah shi kaɗai ne, Allah shi ne mai cikakken ƙudura Amma wannan ayoyin ba waɗanda suke amfani illa qaumin liqaumin yatafakkaruna. Allah ya ce amma ga mutane masu tuntuni, mutane masu yin tuntuni fi san'illahi, gami da halittun Allah, suna tuntuni gami da ayyukan Allah. Fayastadilluna bi sin'atin, sai su kafa dalili da wannan aiki da sun ka gani na Allah subhanahu wataala ala sani'i, akan cewa lalle akwai wanda ya yi su. Yanzu ga kike ga kake, to tun da ke ga kanki misali, ki tuntuni akan karan kanki, sai ke tunanin cewa to tun da ga ki lalle ko akwai wanda ya yi kike nan. Shi ne aka yawa suna tunani ala sun'atillahi, suna yin tunani akan aikin Allah. Fa yastadilluna, sai su kafa dalili akan kasancewar akwai Allah da sani'i, su kafa dalili wanda yayi abin. Wa bis sababi, sukan kafa hujja su masu tunani da sababi alal musabbab, akan wanda ya sababar da shi. Wal fikru, mala yake cewa abin da at tunani huwa tasarruful qalba fi talabil ashiya'i. Ki amfani da zuciyarki, tunani shine ki amfani da zuciyarki wajen nemo wani abu ko wajen tabbatar wani abu. Wannan shine tafakkuri. Ai tafakkuri yin tunani don tabbatar da wasu abubuwa, koko a amfani da zuciya, aiki na na zuciya don cimma wani abu da kake son ka gano. Wakila mala ya ce wasu malamai suka ce quwwatun mutariqa lil ilmi, wato wani halitta ta, wata ƙarhita, wata halitta ta da Allah yake sanyawa takan bibiyo wato ilimi ilal ma'lum. Wattafakkuru jaryan tilka alquwa, abin da at-tunani ka gudanar da wannan halitta da Allah ya yi ma bi hasbi nazaril aqali, gwargwadon dubin mai hankali. Mala ya ce shi maganar tunani wa zalika lil insani, dan adam ɗaya an ka ba zuciya ta yin tunani dunal haiwan, banda dabbobi. Mala ce la yumkinu, shi tunani bai taɓa zamowa ga illa fi ma yumkinu an takuna lahu sura, sai ga abin da yake iya yiwa a ce yana da sura fil qalbi, a cikin zuciya ta yi. Abin da aka nuyi sura ya zamo a zukatanmu muna tasawuyar a muna ɗaukar hoto, tana zuciya, sai zuciya take ɗauko hoto. Yanzu misali dukkaninmu a nan muna iya ɗauko hoton gidajenmu a zuciyarmu, kowa yana ganin gidansu yadda yake a zuciya ta yanzu ga. Idan duk abin da ke sani za ki iya ɗauko hoto ne a zuciyarki, ke kamar gashi kina gani irin yadda yake. To sai ce ba wanda aka ba dama ya yi tunani sai waɗanda akwai tasawiri a cikin zukatansu, shi ɗan adam. Walihaza shi yasa aka rawaito an ce tafakkaru fi ala illahi, ku yi tunani game da ni'imomin Allah, amma wala tatafakkaru fillahi, kada ku yi tunani game da ya Allah yake, don abuna da baka iya suranta shi tun ba gane shi ba. Da haka aka baka dama kai tunani game da ni'imomin Allah, amma tunani ya zatin Allah yake, wannan kan ba baka dama ba, baka iyawa, dan baka iya suranta shi a zuciyarka. Iza Allahu munazzahun, mala ya ce kenan Allah abin tsarkakewa na an yusafa, a ce a siffanta shi bi suratin, da wata sura ga yanda Allah yake, ba wanda isa yi wannan. Da haka ga wayannan abubuwa ana kawo hujja da su cewa akwai Allah da ya halicci bayi. A gaba sai Allah ya ce
وفي الأرض قطع متجاورات وجنات من أعناب وزرع ونخيل صنوان وغير صنوان وغير سنوان يسقى بماء واحد ونفضل بعضها على بعض في الأكل إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa fil ardi, kuma idan kuka hankalta ya ku bayan Allah, a cikin ƙasa daga cikin ikon Allah sai yi ta ƙiɗo'on wani yanki, mana buƙa'un mukhtalifa. Allah ya yi ƙasa wuri daban-daban, ya yi ta ƙiɗo'un mutajawiratun, a wani yanki mutajawiratun, suka ce mutajawiratun wa gairu mutajawirat, wani yanki mutajawirin, wani yanki kuma ba haka yake ba. Mutajawir a kaulin wasu malamai suka ce ainihin Allah ya yi ƙasa sai yi wani yanki birane, wani yanki ƙauye. Mutajawiratun su ne alƙaryoyi, birane da suke ga gidaje daban-daban ga abubuwa. Su ku waɗanda ba mutajawiratun ba su ne ƙauye, can gida, can ɗaya, can ɗaya, can ɗaya, ba wasu abubuwa. Wasu suka ce a mutajawiratun kawai da malam ya ambata a nan ya ce mutalasiqatun, Allah ya yi ƙasa sai yi ta yanki, wani yanki shina ɗamfare da wani yanki. Faminha ɗibun, ya ce daga cikin ƙasa akwai inda wuri na mai kyau, tayyibun, wuri na mai kyau, idan aka yi shibka aka yi noma za a samu abinci mai kyau a wurin. Wa sabakh, wani yanki kuma sai aka yi shi kanwa-kanwa, wanda kamar irin yankin Arlet, ƙasa ta da ba ta noma. To haka Allah ya yi ta. Wa qalilun rai wa kathiruhu, a wani wuri zaka ga haki yana hita da yawan gaske, wani wuri kuma ba haki. Ko kuma Allah ya yi ƙasa daga cikin iko ne sai ta mutajawiratun, idan aka gino ƙasa, idan aka yi gina aka tafi ƙasa, sai ka cimma ƙasa kwanci-kwanci ta, misali ga ta ɗanfare, sai ga wannan yashi-yashi, wannan kuma jajaja, wannan kuma baka-baka. Haka dai Allah ya yi abi dai yanki-yanki ya shinhiɗa su misali. To kowane irin aiki muka ɗauka, mutajawiratun, Allah ya yi ƙasa yanki daban-daban. Da Allah ya yi ta a hakan ga, sai ce wa jannatun, kuma sai ya yi gonaki. Jannatun a nan basatin, gonaki irin na lambu, irin gonaki na kayan itatuwa na marmari. Da Allah subhanahu ta'ala ya hidda gonaki min a'anabin, gonakin inabi, wa zar'un, da shibke-shibke daban-daban. Anan ma da ya ce bin raf'i, an yi ma zar'u raf'a aqafan ala jannatin, adafi akan jannat. Wasu an ce wai anna'atu, an yi adafi, abin da shi an kai adafin shi yakan bi al-ma'tufu alaihi. To da aka ce jannatun, Allah ya yi ƙasa mutajawiratun wa jannatun, to sai a ce wa zar'un, tare su kenan. Shi ne harfin da aka yi, ya ce da aka yi mai rafa ya nuna wannan zar'un yana tare da jannatun kenan. Allah ya yi gonaki na lambuna, wa zar'un, ya yi na shibke-shibke daban-daban. Wal jarri, mana ce ana iya kanta da jarra, akwai wasu suka kanta da jarra, sai nan wa jannatun min a'anabin wa zar'in. Idan aka karanta shi akan ga, mana ce wannan ya zamo ala a'anabin, adafi akan inabi kenan. Mutajawiratun wa jannatun shine tare, min a'anabin wa zar'in su ne tare idan aka tashi da jarra.
Allah ya hidda inabi da shuke-shuke daban-daban. Wa kazalika, haka kuma cewa da Allah ya yi wa nakhilun, Allah kuma ya hidda wasu wurare da dabinnai, kaga da rafa'a kenan. Sinwanun, ya ce shi ma ana karanta shi da jarrab, a ce wa nakhilin, akwai masu karanta a hakan ga wa nakhilin, sai zamo tare yake da inabi da zar'i da nakhalin. Wa nakhilin sinwanun. To Allah ya hidda dabinnai, cikin dabinon nan sinwanun, wanda ya akwai wanda as-sinwanu, as-sinwanu shine jam'u sinnu, wa hiya an-naqlatu, shine dabinnan da yajma'uha asalun wahidun, asali guda ya hada su, amma wata tasha'abu furu'uha, kama a ce ga gindi ɗaya, amma wajen tashin su da suka yi rassa, asali tare, amma da suka tashi sai aka samu wannan icce yayi nan, wannan icce, ana samun icce da haka nan ko asalin gindi ɗaya, amma suka tashi sai wani binan, wani yayi nan, sai su zama sun kashi ko uku ko biyu ko abin da Allah ya kaddara. To irin wannan iccen na dabino shine sinwanun a kaulin nan, a kaulin wasu malamai. Shi ko wanda ba sinwanun ba, wanda shi ko ya zama mufradi, ya zama iccen asali tun da ya hito haka shi kaɗai ya tahi har ya zo can sama, sannan ya hidda rahu da ya yi ɗaya. Ina fatan kun fahimci alkaniya. Kenan sinwanun wanda da ya taho asali ɗaya sai rabantin ne. To irin wannan dabinon Allah ya yi irin wannan yankin itace sinwanun wa gairu sinwan, ma'ana mun farida kenan, ita yadda ita kadai. Amma duk da hakan ga kuma yusqa, ana shayar da waɗannan abubuwa, malace bita'in, ana karantawar ta'in kenan, sai a ce tusqa ai jannatin, kenan ainihin waɗannan gonakin akan shayar da su, wa ma fiha, da abin da a cikin waɗannan gonakin. Wa ƙuri'a, kuma ana karantawa bil ya'in, kawai hikin nan gaba, yusqa, ana shayar da su bima'in wahidin, da ruwa kala ɗaya, ana shayar da su da ruwa kala ɗaya. Wa ma'a zalika taraha mutagayara, malan ya ce amma duk da ruwa guda aka shayar da su sai ka gansu daban-daban itatuwan a wajen ashakal, a wajen zane, yanda Allah ya zana su sai ga sun taho daban-daban. Kai makin mangwaro kala ta yi daban, sannan kuma aiba a gwaiba kala ta daban. Shi mangwaro sai aka yi ɗan lumumule shi, aka yi ɗan tseni can, ɗan tseni nan ga ita kuma gwaiba sai a yi ta mulmulalla kamar ƙwallo, aiba kuma sai a yi ta da ɗan tsawo-tsawo, aful kuma gashi. Allah dai abin ruwa guda aka shayar da su, amma kuma wajen hitowa sai aka yi su da zane kala-kala. Ya ce sannan kuma wal alwanu, sannan kuma hatta yantin da Allah ya hito da su sai ga daban-daban, wannan ja, wannan tsanwa, wannan kaza, haka Allah yake hito da wannan abinci. Wa ta'umu, haka a wajen ɗanɗano, idan ka ci abin da da ruwa guda sun ka hito amma kuma ɗanɗanonsu daban-daban. Wani in ka ci son aka yi a shi da yami, in ba yami ba sai a ce ba na ƙwarai na ba, irin hatsamiya ko. Wani in ka ci son aka yi a ji shi da tonka, in ba tonka aka jiya ba sai a ce ba na ƙwarai na ba, irin tonka kenan. Wani son aka ji shi da yaji, idan ba a ji yajin ba sai a ce ba na ƙwarai na ba. Wani son aka ji shi da mi zaƙi, in ba zaƙi aka jiya ba. To abin mamaki, ya aka yi ruwa guda, ƙasa guda, Allah ya fito da abubuwa kuma daban-daban, in an ci ɗanɗanonsu ma kuma daban-daban. Warrawa'i, haka idan aka dibi ƙanshinsu daban-daban.
Ko na mangwaro in ka jiya ka san ko miya na, na ayaba in ka jiya ka san ko miya na, na kankana, na mika, sunan abubuwan da muke amfani da su, kowane nashi ƙanshi daban da na wance ne. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa nufaddilu bin nunin, mala ce da nunun nufaddil, wa quri'a, kuma ana karanta a wata qira'a bil ya'in, a ce wa yufaddil. Allah yakan fifita ko mukan fifita ba'daha, sashen wa'annan abubuwa, ala ba'din, akan sashe, fil ukli, a wajen ci. Al ukli bi dammil kafun wa quri'a bi sukuniha. Wato Allah sai kuma ya fifita wannan nau'ukan dangogin abinci, ‘ya'yan itatuwa, sai Allah ya fifita wasu wajen ci. Ma'ana wai idan aka kawo maka su, kahi marmarin wani fiye da yadda kake marmarin wani. Za ka yi kahi marmarin wani fiye da yadda kake marmarin wani. Ya ce famin hulu, wani za ka yi shi da zaƙi, alhulu, wani da zaƙi, wa hamidun, wani kuma da lemi, yami ko ɗaci. Daga cikinsu da mai yami da mai ɗaci, cikinsu wa an kahi marmarin a ci? Yanzu in za ki buɗe baki, ana ke azumi za a buɗe baki, idan aka kama ga ruwan zahi ga ruwan sanyi, da Allah zuciyarka yanzu da muke ake mana zahin nan, wace ta ka ga zuciyarka ta zaɓen Allah Allah kai kai ka kai gare shi, mai sanyi ko mai zahi? Mai sanyi. Tare da cewa in babu mai sanyin nan, mai zahin ma ni'ima ta kogo. Idan ka miki latta misali, ba ruwan sanyi ba komi, idan an ce za a buɗe baki, shi ma mai zahin ni'ima na a wajenki. Amma in an aje su, za ka ga zuciyarka ta yi marmarin kaza. To haka cikin waɗannan itatuwa suke, haka itatuwan suke, kowane an fifita shi a wajen. An ce ga goriba ga aful, wa kai da son ka ci goriba? Eh, kun ga duk abinci na da ɗan adam yana ci. To Allah sai ce mun fifita sashen su akan sashe a wajen ci, wani yana da zaƙi, wani kuma sha lemi. Wa huwa min dala'il qudratihi ta'ala. Wannan yana nuna muna cikakkiyar ƙudurar Ubangiji maɗaukakin sarki. Aka ce wannan abin mamaki abu ɗaya, amma kuma aka samu bambanci. Sai a ce wannan misalin ɗan adam kenan. Mu ma ‘yan adam asalin uba ɗaya, annabi Adam, amma kuma ga munan kowa da irin nashi hali. Ko wasunmu fararen mutane na, wasunmu baƙaƙe na, wasunmu jajaye, wasunmu dogaye, wasu kuma gajejjeru, wasu ramammi, wasu kuma ɗibga-ɗibga misali. Haka dai Allah ya halice mu daban-daban, a zukatan ma daban-daban. Wani saurin hushi gare, wani yana da hankuri, wani yawan dariya, wani gince da fuska ko yaushe ba alama sauƙi, kuma duk asalin mu ɗaya. To haka su ma waɗannan abubuwa asali ɗaya, amma kuma Allah subhanahu wataala ya bambanta. Allah ya ce inna fi zalika, a cikin waɗannan ayyuka da Allah ya yi da an ka ambato muna, la'ayatin, akwai ayoyi masu nuna ƙudurar Ubangiji, liƙaumin ya'qiluna, ga mutane masu hankali. Allah ka sa mu cikin masu hankali. Mala ya ce masu hankali su ne ya tadabbaruna, masu tadabburi, su yi tunani, su yi laka'ari da wa yasta'maluna uqulahum, waɗanda suke aikatar da hankalinsu, suna amfani da hankalinsu, bitafakkuri fiha, suna tunani game da halittun Allah.
Khassa hadha bil aqali, an keɓance wa'annan da mun ka ambato, wa'annan abubuwa da Allah yi, aka ce tuna amfani, ayoyi na amma ga masu hankali. Amma waɗancan na farko suku na waccan aya sai aka ce ayoyi na amma ga masu tunani. Sai ake to ai dama shi tunani bai taɓa samuwa sai ga mai hankali. لأن الاستدلال باختلاف النهار أسهل. Suka ce wai a kafa ma mutum hujja da girman Ubangiji da ƙuduratai ta hanyar caccanza wa dare da yini ya yi dama-dama, ya yi sauƙi bisa ga a yau mutum misali da wa'annan itatuwa da mun kai misali da shi. Shi yasa can saboda abu na mai sauƙi sai aka ce ga mutane masu tunani. A nan da yake abu na yana ɗan nauyi-nauyi sai aka ce ga mutane masu hankali. Allah ka sa mu cikin masu hankali. A gaba sai Allah ya ce:
وإن تعجب فعجب قولهم أئذا كنا ترابا أئنا لفي خلق جديد.
Na'am.
أولئك الذين كفروا بربهم وأولئك الأغلال في أعناقهم.
Na'am.
وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Abin mamaki a nan, manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya taso a cikin garinsu, a gaban al'ummarsu, duk garinsu kowa yana yaban hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun yadda da amana tai, sun yadda da komi nashi, irin yanda sun karɓe shi. Amma kuma da aka izo shi da manzonci, sai ga su sun ƙaryata shi, sai ga su suna nisanta shi daga gare su. Annabi sai mamaki, ya aka yi hakan gam? To shi na sai Allah ce wa in ta'ajjab, wa in ta'ajab, idan kana mamaki ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, min takazibil kuffaru, na ƙaryata wadda kafirai sun kai laka a gare ka, ma innaka kunta mushtahiran, tare da cewa ka kasance shahararren mutum bainahum, a tsakaninsu, mausufan indahum, wanda a wajensu suna siffanta ka bisidiki, da gaskiya, wal amana, da amana, har suna ce mishi al'aminu, aminu, saboda tsananin amana ta yi. Wa ma'ama ma'aka min al'adillatil qati'atun, mala ya ce duk da abin da a tare da kai na dalilai, yankakin dalilai masu nuna cewa kai manzo na na gaskiya, amma kuma sai gashi sun ƙaryata ka. Sai ce falaysa takazibi bi ajibin, to ba ƙaryata wa abin mamaki ba. Babban abin mamaki shine sai Allah ya ce idan kana mamaki kayi mamakin maganar su, fa ajabun qauluhum, kayi mamakin maganar su, munkirina lil ba'si, ta yanda suke musul za a yi tashin kiyama. Ba wai sun san annabi da gaskiya ba mai amana, amma yau sun karyata shi, ba shine abin mamaki ba. Abin mamaki ta yanda suka san Allah ya halicce su, Allah ya yi komi da komi, amma kuma wai an ce musu Allah zai tayar da mutane bayan sun mutu, sun ce ƙarya na, wannan bai yiwa. To wannan shi ne abin mamaki. Ya za a yi baki mamakin Allah ya yi ki ba karon farko don an ce zai mai da irin ki, ki ce a bai yiwa. To wannan shine abin mamaki ne maganar su. Suka ce a iza kunna turaban, yanzu idan mun zamo ƙasa, a inna lafi khalqin jadidin, a ce wai Allah zai iya tayar da mu ga wata sabuwar halitta. Suna ganin kamar abin bai yiwa. Li'anna al-qadir ala insha'il khalqi Ai wanda adda iko ala insha'il khalqi, akan ya halicci halitta, wa ma taqaddama ala ghairi mithalin, ya halicce ta a gaba a lokacin da babu wani misali da za a kwaikwayo akan shi. To wanda yayi wannan halitta a lokacin da babu wani misali da za a kwatantawa da shi, qadirun, ai yana iya ala i'adatihim, akan ya sake wannan halitta. Koko idan dai yayi ta karon farko babu misalin da ya gani, to a ce a sake maimaita ta yanzu, min babi aula, ya yi sauƙi kenan. Wa fil hamzataini fil mawdi'aini tahqiqin. Mala ya ce hamzoji guda biyu da aka samu na wurin nan guda biyu, a'iza da a'inna, littahqiqi. Wa quri'a, mala ya ce kuma ana karantawa bi tahqiqil awwal ula, a tabbatar da na farko a ce a'iza mitina, wa tasahili thaniya, sai ai tasahil na biyu, ma'ana tasahili a ce a'iza mitina, sai a ce ana, kenan an yi tasahili, a cire a sa alfa tsakani. Wa fi qira'atin, a wata qira'a kuma bil istifhami fil ula, akan sa tambaya a farko a'iza mitina, wal khabar fi thaniya, a mai shi khabar ga na biyu. Ula'ika allazina kafaru bi rabbihim, tsaya ba za a tayar da su ba, su ne waɗanda suka kafirce mu ubangijinsu. Ula'ika al-aghlalu fi aqnaqihim fi a'naqihim, wa'annan suna da ƙuƙumi da Allah zai sawa a cikin wuyansu idan kiyama ta tsaya. Ko kuma a nan an sa tsaya, hum fiha khaliduna, wa'anda za su dawwama a cikin wuta. Wato ba mamaki na ba, ma'ana kada kai mamakin an yi ka ka ce kuma wai ba za a tayar da kai ba, shine a yawan mamaki a wannan kuskuren ne. A gaba sai Allah ya ce:
ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب.
Wannan aya, wa yasta'jilunaka bil azabi qabla al hasana, bis sayyi'ati qabla al hasana, wato wanda ba su yi imani ba saboda ƙarhin rashin yaddarsu da akwai ƙiyama, sun yi ƙwarai, sun wuce wuri a wajen yarda babu alƙiyama, babu azabar lahira. Kai sun ma ƙarho ƙarhi ƙwarar gaske cewa babu abin da manzon Allah ya gaya musu na cewa wanda duk bai imani ba akwai azaba tana jira ne duniya ko a lahira. Sai suna zakuwa suna cewa in dai gaskiya na alƙur'ani gaskiya na daga wajen Allah, sun ƙi imani a yi musu kaza. To Allah ba shi da gaugawa ga ɗan adam jama'a, Allah ba shi da gaugawa ga ɗan adam. Sun ce a wata aya, wa qalu ya ayyuhal lazi nuzzila alaihi dhikru. Ku dibi dan Allah, annabin Allah sukutum, Allah ya aiko shi da abin da ya aiko shi, Allah ya tabbata, amma ku dibo abin da waɗannan mutane ke gaya mishi, amma kuma Allah ya ƙyale su har sai da ya ga dama ya kama su. Ya ayyuhal lazi nuzila alaihi dhikru, suka ce ya kai wanda ya ce an saukar mishi alqur'ani. Sai annabi ya waiwayo su ce innaka lamajnun, kai mahaukaci ne. Haka sai ga manzon Allah, kuma ba da ta'akidi, innaka, lalle kai, lamajnunun, wallahi kai mahaukaci ne. Law ma ta'tina bil mala'ikati, Dan mi baka taho muna da mala'iku ba su shaidi cewa kai manzon Allah na, in kunta mina sadiqina, in ka kasance cikin masu gaskiya? Sai Allah ya ce masa amanu nazzilal mala'ika, ai ba mu saukar da mala'iku dan su yi ma al'umma azaba illa bil haqqi, sai lokaci yayi. Wa ma kanu izan, idan lokaci yayi su kuma waɗanda sun kai izgili ba su kasance munzirin, waɗanda za a jinkirta ma ba. Ma'ana za ka yi ma Allah iridanci amma kuma Allah ya ƙyale ka, amma kai ko lokacin da ya tashi kama ka baka isa ka tsere mishi ba. A wani wuri suka ce wa Allah ya ce wa yasta'jilunaka bil azabi, suna maka gaugawa cewa wai ka kawo azaba in kai annabin Allah da gaske, to an ki imani da kai, ka kawo azaba. Wani wuri Allah ya ce sa'ala sa'ilun bi azabin waqi'un, mai roƙo yayi roƙo da azabar da za ta tabbata. Suka ce idan annabi Muhammadu gaskiya na, Ƙur'ani gaskiya na, Allah shi halaka su. Allah ya ƙyale su. Wani wuri ya ce yasta'jilu biha allazina la yu'minuna biha, ita azabar lahira ko azabar Allah wayanda ba su yi imani da ita ba su suke gaugawa Allah ya kawo ta, saboda me? Ba su yarda akwai ta ba. Wallazina amanu, amma masu imani, mushfiquna minha, su kan suna jin tsoron azabar Allah, wa ya'lamuna annaha alhaqu, sun san cewa gaskiya ta, wa qalu rabbana ajjil lana qittana, su kafirai sai su ce ya Allah ka gaugauta mana azaban mu in dai annabi ka gaskiya ne. Me yasa? Wai sun ɗauka duk ba gaskiya na ba. Wata aya suka ce wa iz qalu allahumma in kana hadha huwa al-haqq, a lokacin da suka ce ya Allah, shine Allahumma, in kana hadha huwa al-haqq, in qur'anin ga gaskiya na, min indika, daga wajenka yake, mun ki imani da shi, fa amdir alaina hijaratan minas sama'i, ka saukar san muna ruwan duwatsu na azaba daga sama, aw itina bi azabin alimin, ko kuma ka kawo mana wata azaba mai raɗi, in ƙurƙani gaskiya ne. Amma kuma sai Allah ya ƙyale su. Gaban annabi fa aka faɗi wannan magana, suka gaya ma manzon Allah in ƙur'anin nan gaskiya na, Allah an ƙi imani da shi, ka kawo mana ruwan azaba ko kuma azaba daga sama. Sai Allah ya ce wa ma kana Allahu li yu'azzibahum, ai Allah ba zai musu azaba ba, wa anta fihim, kana cikin su ya rasulullahi. Al'umman manzon Allah, Allah ya muna gata mu yi duk abin da muka yi, Allah ba shi halakar da mu irin wannan halakawa. Sai ya ce wa ma kana Allahu mu'azzibahum, Allah ba zai yi musu azaba ba, wa hum yastaghfiruna, alhali suna istighfari. Wa suka ce kenan ashe istighfari ko ga arne shi na amfani, kafiri ma idan yana istighfari ana dunguji mai wata azaba. Wasu suka ce a'a, wannan istighfari Allah shi nihin Allah bai musu azaba alhali akwai manzon Allah a cikin su, Allah bai musu azaba alhali akwai musulmi masu yin istighfari tare da su. Amma inda ba da sar musulmi ba, da sai a yi musu azaba. To kun ga irin wannan shine a nan sai Allah ya ce a wannan aya wa yasta'jilunaka bisayyi'ati, wai suna taimaka gaugawa a kawo musu azaba qabala alhasanati, gaban makin su roki rahamar Ubangiji, ko gabanin su yi imani suna cewa Allah ya kawo musu azaba. To a nan sai ya ce wa yasta'jilunaka bil sayyi'ati an al azab, suna gaugawa Allah shi kawo azaba qabala alhasana, gabanin arrahama, muke su roki rahamar Allah. In watan tunatar da ku baya, kun ga ashe a lokacin tabbatar da gaskiya jama'a, karatu aka yi sai a gane abin da a gaskiya. Wani kutan bayan suka gabata, wani bawan Allah yau shi mai guduma ya yi ta mutane sun yi ta ruɗuwa a kan shi, Ya dinga dora alƙur'ani shi na wai idan abin da ahli sunna suke karantarwa gaskiya na, to Allah shi rugurugu da shi. A ina Allah mutane da sun ga yaji bai mutu ba sai a ce gaskiya na abin. Ba haka Allah yake ba. Ai gashi mun ji wannan ayoyi duk sun yi ma Allah da annabin Allah irin wannan magana, amma Allah ya ƙyale su. Saboda shi Allah ai da hannu ne yake koyo shi. Da haka mi agogo sai ya maka sadaka tashi. Da hakan ga a lokacin da Allah tashi kama su, shi ma ai an kama shi, ko ba kama shi ba? Shi ma da kare lokaci ne da yayi Allah ya kama shi ta iyalin da ya so. To ya ku ƴan uwa, Allah dai an hina nuna mana wayannan mutane suna ma annabi gaugawa cewa a kawo musu azaba. Sai Allah ya ce wa qad khalat min qablihim musalatun, ai sun wuce gabanin su, wasu al'ummomi sun wuce da an yi musu musalatun azaba, jam'u musala. Bala ce bi wazani samaran, ai uqubati, an yi musu azaba na maka, an yi azabar makamantansu. Min al-mukazzibina, daga cikin wanda suka karyata alqur'ani. Sai Allah ya ce afala ya'tabiruna biha, shin mutane ba za su lura da na gabaninsu ba? Wa inna rabbaka lazu magfiratin, lalle Ubangijinka mai yawan gafara na linnasi ga mutane. Shi yasa mai ƙyale su. Allah mai yawan gafara na ga mutane, inda Allah bai zama ya siffanta da wannan siffa ba, da mu ma kan mu an riga an gama da mu. Wasu lokuta irin wanda muka saba mu Allah da gangan, muna ƙarya da gangan, mu saba alƙawari da gangan, mu yi duk abin da muka yi da gangan ba wai don ba mu sani ba. Inda Allah bai yahe mutane jama'a, da tuntuni an gama da mu. Shi yasa Allah ana ya ce inna rabbaka, lalle Ubangijinka ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, lazu maghfiratin linnasi, mai yawan gafara na ga mutane, ala ma'a zulmihim, tare da cewa mutane suna zalunci, suna abin da bai dace ba. Wasu mu duk zalunci da muke yi, duk da muna yi, wasu mu ga sunan dai, wani dan daba, wani dan kaza, wani dan mi, kuma Allah ya ƙyale shi a cikin al'umma yana abin da ya ga dama, ya ci ya sha, ya yi abin da yake so. Wa illa, inda Allah bai siffanta da wannan siffa ba, lam yatruk ala zahriha dabba, da Allah bai bar kowa a ban ƙasa ba. Kun ga ashe mun yi sa'a, mun gode ma Allah da Allah ya siffanta mai gafara. To saboda kada mu zo mu yi kwance da kaya, an ce Allah mai yawan gafara na, mu ɗauka to bari mu ci gaba da yin laihinmu, Allah zai ci gaba da yahe muna. Sai aka ce kuma wa inna rabbaka, kuma ka sani Ubangijinka ya Muhammad, ya kai bawan Allah, ya ke biro Allah, ki sani Ubangijinki la shadidul iqabi, mai tsananin azaba na liman asahu, ga wanda ya saba mishi. Da haka mu ji an ce Allah mai gafara na, mu ci gaba da ƙirirancin mu. A'a, ana son mu daidaita abubuwan, ana son mu daidaita al-khawfu war rija, al-khawfu war rija. Ka dinga sara kana dibin bakin gatari a komi, kana tsoron azabar Allah kuma kana fatan samun rahamar Allah. To haka aka san mutum shi rayu, kana tunanin azabar Allah, kana kuma tunanin akwai rahama Allah, sai ka tafi a hakan ga. An ce idan kana raye kana lahiya kalau, haka Allah ke son ka rayu. Kakkarin jayar da tsoro na azaba, kullum kana ganin wuta zaka, in kai wannan sai ka tafi wuta. Kuma kada ka rinjayar da rahamar Allah, kullum ka ce kai aljanna aljanna, a'a, kada kai wannan, sai ka tsaya tsakiya. Yau kai makan ka dibin ka, Allah da ya sauka, Allah ka tsare mu, Allah kai mana rabon aljanna. Saboda mi? Ke tuna azabar Allah, ke tuna akwai kabari, akwai tambayoyi, akwai saradi, akwai kaza kaza, sai wannan abu ya tsoratar da ke. Rabbi kuma ki tuna rahamar Allah, ki tuna tau Allah shi mana rahama, Allah shi kaza kaza.
Idan mun tai aljanna kaza haka. Amma aka ce a lokacin da mutum ya kwanta ba shi da lahiya, to a nan ya aka son yayi? Tsoron Allah zai rinjaye suwa ko rija'i zai rinjaye suwa? Eh, tsoro?
Rija'i.
Idan mutum an ce in kina lahiya kalau, a yanzu kina lahiya kalau, kina ganin kina yawatawa, to so aka ki tafi daidai tsakanin tsoro da kuma rija'i. Kun gane ko? To amma sadda ki kwanta ba kiyar lahiya, to wani aka son mutum shi yi? Sai aka ce idan mutum ya kwanta bai lahiya, a matsayin ki musulma, ki dinga ganin cewa aljanna zaki, ki rinjayar da cewa zaki ta aljanna. Allah ya nuna cewa idan bawa na ya tafi a ganga, in Allah ya amshi rayuwa ta a wannan jiya, to in Allah ya so zai ta aljanna. Amma yayin da ki bakin lahiya, kina ta tsoro tsoron ai aike da ke mutu misali ba ne ya same ki miki kaza kaza, ke taba sata, ke taba wace shirme, ke taba lalaci, ke taba gulma, ke taba haɗe haɗe, kina ta niso wannan abubuwan, to ba mamaki in ki mutu zaki te wuta. Don haka yayin da muka muna jiya ko shi iri ta, mu dinga rinjayar da fatan mu ta yi aljanna. Allah ka sa mu ta yi aljanna idan kiyama ta tsaya. Lokaci ya ko? To wannan aya da muka kari akan ta, kun ji abin da take son mu iya. Sai ta tura abubuwa guda biyu. Aka ce ubangijin ka mai yawan gafara na, kuma sai ce ubangijin ka mai yawan azaba na. Ashe ba inda zaka karkata zuwa gare shi. Allah ka ba mu ikon gyara ayyukanmu. Lokaci yayi, nan za mu tsaya. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladan. Kun gani waɗannan kwanuka da muka ta cewa mai ta hankuri mu samu mu ribance su, suna batun karewa. Yanzu kun ga ai karatun mu bai wuce kilan kwana 5 nan gaba ko sai mu rufe kuma, sai kuma idan Allah ya raya mu shekara mai zuwa. Yau muna 21, kuma kilan zuwa 24 a da shidda ya kamata mu rufe karatun nan, saboda ba ku dama zuwa shirye-shiryen harkokin sallah ko. Allah ya samu ga wannan lokaci. Allah ka amshi ibadodinmu. Ya Allah ka sanya mu cikin wanda kake iyanta a wannan wata. Allah ka biya bukatocin mu na alkhairi. Marasa lahiya cikin mu Allah ka ba mu lahiya. Bayan ar lahiya Allah ka kara musu. Ka sa lahiya mu ta amfani mu a wajen bauta maka. Ƴan uwan mu suka riga mutuwa Allah ya gafarta musu. Mu da muke sauran Allah ka sa mutu muna masu imani. Ya Allah ka ji kan iyayenmu. Allah ka yi musu rahama. Allah ka haska kaburransu. Allahumma arhamhuma واغفر لهما. اللهم واعف عنهما واكرم نزلهما ووسع مدخلهما وغسله بالماء والثلج والبرد ونقه من الخطايا كما ينقى الابيض من الدنس. اللهم لا تجعل فتنة في لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.